بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Talata, 8 ga watan Ramadana, hijira 1442, daidai da 20 ga watan April, miladiya 2021. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Za mu ba shi abin magana ya buɗe mana da addu'a. Akramakallahu, bismillah.
فاتحة مع صلاة الفاتح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, muna cikin juz'u sani a cikin Fi Riyadit Tafsir na Maulan Musahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 207. Muna cikin Suratul An'am, za mu tashi aya ta 52. Malam Abdulmalik Hamis shine zai ja mana baƙi, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر، ولتأته بنظرة تأتي لنا بالزفر. A ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. Barkanmu da azumi. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. Wato wannan aya da muka karanta ta yanzu ta sauka ne akan waɗansu talakawan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, su shida ko su tara. Akwai Abi Huraira, Allah ya ƙara mar yadda, a ciki. Akwai Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara mar yadda. Akwai Suhaibun Rumi, Allah ya ƙara mar yadda. Akwai Bilalul Habashi, Allah ya ƙara mar yadda. Akwai Salmanul Farisi, Allah ya ƙara mar yadda. Akwai Ammar ibn Yasir, Allah ya ƙara mar yadda. Waɗannan su ne su shida. Idan aka ce su tara, to akwai Mikidadu, akwai Ukbatu ɗan Amir, akwai Anas ibn Malik. Waɗannan su ne talakawa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama waɗanda wannan aya ta sauka a kansu. Wato ba su da gida, ba su da mata, ba su da kuɗi, ba su da gata, rigunansu duk a yage. Akwai wanda ma shi yagewar da kayansa ba zai iya zama shi kaɗai ba, sai dai ya zauna a bayan wani. Ko ya gyara rigarsa, in dai ba zai zauna bayan wani ba, to za a riƙa ganin jikinsa a waje. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da wannan aya a kansu. Su ana kiransu Diyaful Islam ko kuma Diyaful Lahi. A ɗaya daga cikinsu ya yi wani baiti yana cewa: "Abil islamu la abali siwahu izabtakharu bi Qaisin aw Tamimi." Wai idan Larabawa suna alfahari, kowa yana alfahari da ubansa da kakansa, masu alfahari da Kaisu suna yi, masu alfahari da Tamimu suna yi, ya ce to ni zan gaya wa duniya ban da wani uba da ya wuce musulunci. Shine Salmanul Farisi. Ya ce duk wanda zai takama da ubansa ya takama da ubansa, wanda zai takama da kakansa ya takama da kakansa, ni dai musulunci ne ubana. Waɗannan sahabbai guda tara na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ake kira ashabas suffa. Ashabas suffa, waɗanda suke zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da yaushe a cikin masallacinsa, ba sa rabuwa da shi. Su abinci ma sai dai an rage a kawo musu a ba su. Kullum suna masallaci, in kaga sun fito yaƙi za a je. Ba su da gata, ba su da kowa sai Allah da Annabi kawai. To akan waɗannan ne wato kafiran Makka suke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama: "La narda an nujalisaka ma'a haula al fuqara." Wai mu ba za mu taɓa yadda mu zauna da kai ba tare da waɗannan talakawan masu tsami, masu yagaggun riguna. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya so ya ware musu mazauni na musamman, su ma waɗancan a kafirai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ware musu mazauni na musamman. Sai wannan aya ta sauka: Wala tadurdil ladzina yad'una rabbahum bil gadati wal ashiyi yuriduna wajha. Karka yadda, kar ka yadda ka kori talakawan nan masu ambatan Allah safiya da maraice. Ba fa duniya suke nema ba, kai mutanen nan ba lahira suke nema ba, zatin Allah suke so. Karka kore su saboda waɗansu mutane da ba su da tabbas, masu kuɗi ne kuma kafirai. Saboda haka sai su riƙa nuna cewa in ba dan waɗannan ba ai da mun bi shi, kalle kalli wancan, kalli rigar wannan, kalli wancan, haka suke. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya so ya ware mazauni da mazaunin waɗannan talakawa da kuma mazaunin waɗancan su wato attajiran Makka kafirai. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, dalilin saukar wannan aya wata rana ne wata tawaga ta kafiran Makka wato suka zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, za su wuce ne sai suka gan shi, sai suka biyo su gaisa da shi, sai suka ga talakawa gajiyayyu suna tsami da yagaggun riguna sun kewaye manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Akwai Suhaibu, akwai Ammaru, akwai Bilalu, akwai Khabbabu. To sai waɗannan kafirai sai suna cewa ya Muhammad, radita bi haula min qaumik, yanzu kai ka fi yadda da waɗannan ƙazaman talakawa gajiyayyu a kanmu. A haula illazina manna Allahu alaihim min bainina, yanzu waɗannan gajiyayyun talakawan ne kake cewa wai Allah ya yi baiwa a kansu a tsakaninmu? A nahanu nakunu taba'an li haula, yanzu kai kaga ya dace mu mu riƙa bin waɗannan? Udruduhum, in kana so mu bi ka ka kore su. Fa'allaka in darattahum an nattabi'aka, watakila in ka kore su mu sai mu bi ka. Kaji ma watakila ne, watakila in ka kore su to mu sai mu bi ka. Amma waɗannan yaran, waɗannan gajiyayyun, waɗannan talakawan, kuma wannan ba wai kafirai ba ne kawai. Duk abin da ya shafi Allah to sai kaga waɗansu mutane sun zo da izza cewa su ba za su taɓa yadda a yi wannan harka da su ba matuƙar waɗanda suke wurin ba su tafi ba. Tun farkon duniya haka ake. Annabi Nuhu haka aka gaya masa, anu'minu laka wattaba'aka al-arzalun, yanzu kana so mu bi ka kaskantattu ke binka, mu mu bi ka, yara ƙanana gajiyayyu talakawa ba san komai ba, mu zo mu shiga cikin waɗannan? A'a, mu ba za mu yi haka ba. To suna gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan, shikenan sai wannan aya ta sauka, wala tadurdil ladzina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajha. Kada ka yadda ya rasulullahi ka kori waɗannan talakawa bayan Allah waɗanda suke ambatan Allah safiya da maraice suna nufin zatin Allah. Dalilin da yasa wannan aya ta sauka, wato akwai wani mutum ana kiransa Aqra'u ɗan Habisu da kuma Uyainatu ɗan Hisnul Fazari, sun zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai suka samu annabi a zaune, kewaye da shi ga Bilalu talaka, ga Suhaibu talaka, ga Ammaru talaka, ga ni Khabbabu ni ma talaka, sannan ga waɗansu gajiyayyu masu yagaggun riguna mun kewaye annabi, shi kuma yana ta murmushi yana jin daɗi, yana ta gaya mana Allah, yana ta gaya mana Allah. Su kuma sai ga su sun zo. Lokacin da suka ga manzo Allah yana zaune, mu ko mun kewaye shi kamar muna ɗawafi da Ka'aba, sai suka wulaƙanta mu, suka harare mu, suka yi tsawa, kai gabara, muka buɗe wuri suka wuce, suka zo gaban shi suka zauna, sai suka ce masa inna nuhibbu an taj'ala lana minka majlisan ta'rifu lana al-araba min fadlina. Mu muna so ka ware mana mazauni, muna so ka ware mana mazauni na musamman saboda baƙin Larabawa suna zuwa wurinka, ba ma so wata ranar Larabawa baƙi su zo su iske mu da waɗannan kaskantattun mutane, ba ma so, girman mu ya wuce haka.
Saboda haka ka ware mana mazauni wanda ta'arifu lana al-araba bihi fadlana, Larabawa za su gane matsayinmu a wurinka. Fa inna wufudal arabi tatika, domin tawagar ayarin Larabawa suna zuwa wurinka. Fa nastahi an tarana al-araba ma'a ha'ula'il a'buda, mu muna jin kunya, muna jin kunya jama'an Larabawa su zo wurinka su same mu tare da waɗannan bayi gajiyayyu talakawa. Fa iza nahnu ji'naka, idan mu mun zo wurinka, fa aqimhum anna, ka ce su tashi su ba da wuri, in mun gama su dawo. Duk sanda muka zo wurinka to ka kori waɗannan, ka ce su tashi. Idan mun zo mun zauna mun gama da kai, fa iza nahnu faragana, idan mu mun ƙare da kai, fa qud ma'ahum in shita, sai ka ci gaba da zama da su in ka ga dama. Sai manzo Allah ya ce babu laifi, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Da ya ce babu laifi, sai suka ce to faktub lana alayka bizalika kitaban, idan har ka yadda to a samu mai rubutu ya rubuta cewa mun yi alkawari da kai, in mu mun zo wurinka waɗannan talakawan za su tashi su ba da wuri. Kaga wannan duka wulakanci. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu laifi. Ina Aliyu? Sayyidina Ali ya zo, ya ce ɗauko takarda da alƙalami. Sayyidina Ali ya ɗauko takarda da alƙalami, za a fara rubutu, sai ga mala'ika Jibril ya sauko. Mala'ika Jibril yana sakkowa sai ya ce Ubangiji ya ce in gaya maka, wala tadridil ladzina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajha. Kada ka yadda ka kori bayan Allah nan talakawa waɗanda suke ambatan Ubangijinsu safiya da maraice suna nufin zatinsa. Kar ka kore su saboda waɗannan. To takarda tana hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka ga kawai takardar ta faɗi. Manzo Allah ya ɗauke kai daga wurin kafirai, ya juya ya kalli waɗannan talakawa, wani ya takure. Khabbabu ya ce muna zaune a gefe yadda ka san marayu, da mu da abokanmu su Bilalu su Salmanu, muna zaune muna kallo ana zagin mu ana wulaƙanta mu. Kawai sai manzo Allah ya juyo, da ya kalle mu ya murmushi, sai da muka ji duk wani bakin ciki a duniya ya yaye mana. Sai manzo Allah ya rabu da su, ya taho ya zo ya zauna a tsakiyar mu. Da ya zauna a tsakiyar mu sai ya ce alhamdulillahi allazi ja'ala min ummati man amarani an asbira nafsi ma'ahum ma'akumul mahaya wa ma'akumul mamat. Na gode wa Allah wanda ya sanya a cikin al'ummata akwai waɗansu jama'a zaɓaɓɓu wanda ni kaina Allah ya ce in yi haƙuri in riƙa zama tare da su. To ku sani, na yi muku alƙawari ina tare da ku matuƙar ina numfashi. Bayan na yi wafati, waɗanda suka gaji irin aikinku su ma ina tare da su. To sai a kalli waɗannan su ashabar suffa, menene aikinsu? Yad'una rabbahum bil gadati wal ashi. Shi yasa kake ji masu wazifa sai su ce manzan Allah yana zuwa. Wanda bai sani ba sai ya damu daga wannan magana ce ma'akumul mahaya wa ma'akumul mamat. Su waɗannan ashabar suffa su ne ainihin jagororin sufaye, su ne jagororin sufaye na farko. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ina tare da ku, ina da rai, bayan na yi wafati kuma ina tare da ku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da zama tare da waɗannan sahabbai nashi. To shine a Shehu radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin ya ce sababu nuzuli hazil aya, wato dalilin saukar wannan aya, anna kubara al-mushrikin, manya-manyan mushrikan Makka, a tau sun zo li majalisin Nabi sallallahu alaihi sallama, wato mazaunin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, fa wajaduhu sallallahu alaihi sallama jalisan.
Sai suka samu manzo Allah a zaune. Ma'ahu Ammaru wa Bilalu wa Suhaibu wa Salmanul Farisi. Wato tare da manzo Allah Ammaru, akwai Bilalu, akwai Suhaibu, akwai Salmanul Farisi. Su ne fuqara'ul muslimin, talakawan musulmi, Ahlus suffa, wato su ake kira Ahlus suffa, waɗanda suke ambatan Allah safe da yamma. Fa khadabun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai waɗannan mushrikai suka yi magana da annabin rahama sallallahu alaihi wasallama, suka ce masa: amma tastahayi an tujalisa haula? Kai yanzu baka jin kunya ka dinga zama da irin waɗannan talakawa? Udruduhum, ka kore su kawai. In ahabbta an numina bika, in har kana so mu yi imani da kai, to ka kori waɗannan. Wa nujalisaka, daga nan sai mu riƙa zuwa wurinka muna zama da kai. Qala rasulu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce: ma ana bidaridil mu'minin, ni ba mai koran mu'minai ba ne, ni ba mai koran mu'minai ba ne. Qalu, sai suka ce: izan, to tunda abin ya zama haka, ittakhiz lana majlisaini, ka ware mana mazaunai guda biyu. Majalisan tujalisu fihi al-fuqara, mazauni na farko ka riƙa zama da su waɗannan talakawa. Wa iza ji'naka, idan mu mun zo wurinka, tu'ziluna nahnu fi majlisin wahdana hatta nazhaba, ka ware mana mazauni na musamman da za mu zauna mu da kai, kar waɗannan su zo har sai mun tafi. Summa tujalisuhum, sannan ka riƙa zama da su, in shi ta in ka ga dama. Faƙala Umar, manzo Allah bai amsa ba. Manzo Allah ya ce: ma ana bi daridil mu'minin, ni ba mai koran mu'minai ba ne. To sai Sayyidina Umar yana wurin, sai ya sa baki. Da ya sa baki sai ya ce: a innahu yaqbalu minhum haza liyanzuru hal yahtadu am la. Sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wai ya karɓi abin da su waɗannan mushrikai suka ci, wai suna so su gani abin da mushrikan nan suka faɗa gaskiya ne ko ƙarya ne. A gwada a gani ya Rasulullah, a karɓa, in sun zo ɗin a ware musu mazauninsu. To shikenan, fa arada Nabi sallallahu alaihi wasallam an yaqbala minhum zalika, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi nufin ya karɓi wannan wato a zance nasu, ragabatan fi hidayatihim, saboda kwaɗayi a cikin shiryar da su, ba wai dan matsayinsu ba, ba dan matsayinsu ba, saboda kwaɗayin ya shiryar da su. Faƙalu, sai suka ce: mur man yaktubu laka kitaban bizalika, ka umurci wanda zai rubuta wannan alkawari da muka yi da kai. Fada'a Aliyan, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Sayyidina Ali karramallahu wajahu wa radiyallahu ta'ala anhu, wa arada an yaktuba, sai Sayyidina Ali yayi nufin zai rubuta wannan alkawari. Fa nazalat hazihi al-aya, to shine daga nan ne wannan ayat ta sauka. Wala tadurdil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Karka yadda ka kori talakawan nan bayin Allah waɗanda suke ambatan Allah safa da yamma domin nufin zatinsa. La shay'an min a'radid dunya, ba wani abu na daga kwaɗayin kayan duniya ba. Wa humul fuqara, su ne talakawa. Wa kana mushrikuna ta'anu fihim, wato mushrikai, mushrikan Makka suna suka a cikin waɗannan bayin Allah, Bilalu, Ammaru, Suhaibu, Salmanu, Khabbabu, Abi Huraira da sauransu. Kullum idan wani ya zo babba zai musulunta, sai su kyalkace da dariya, wai kai ma za ka zama abokin Bilalu. Sai a kyalkace da dariya. Bilalu bawan gidan wani, eh, za ku zama daidai kai da shi. Laraba suna da girman kai a ce sun zama daidai da bayi. To sai ya zama suna tsoratar da junansu akan wannan. Waɗalabu, sai suka nema daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an ya durdahum, ya kori waɗannan talakawa, liyajalisuhu, saboda su riƙa zama da shi. Fa qala Umar, sai Sayyidina Umaru Allah ya kara mar yadda ya ce, lokacin da ayat ta sauka kenan, sai ya ce: a ataziru ilayka ya Rasulullah, ina neman afuwa, a yafe mun, ina ba da hanzari, a karɓi hanzari na ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, Li'annahu, domin cewa shi Sayyidina Umaru ashara ila qabul hadha ra'ayi, manzo Allah bai yi niyyar ya karɓi wannan ra'ayin mushrikai ba, amma Sayyidina Umaru ne ya sa shi ya karɓa. Sayyidina Umaru shi ya sa shi ya karɓa. A wata riwaya kuma, wato mushrikan ne suka je wurin Abu Talib, baban Sayyidina Ali, ammin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce masa, dan dan uwanka, ba dan talakawan nan gajiyayyu masu yagaggun riguna da suke kewaye da shi ba, da mun bi shi. To kuma an san su mugaye ne, miyagu ne, kuma su ne manya da yawa, kowa su ke tsoro. To shi Abu Talib sai ya kwaɗayin, to idan waɗannan mutane suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallama, wahalar da manzo Allah ke sha ta ƙare. Sai ya taso da girman sa ya zo har gida ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce masa, kaji kaji abin da mutanenka suka zo suka gaya min, suka ce in gaya maka. Manzo Allah ce, ma ana bidaridil mu'minin, ni ba mai koran mu'minai ba ne, saboda wani mai kuɗi zai zo wurina in kori wani talaka, saboda wani babba zai zo wurina in kori wani ƙarami, saboda wani mai ƙarfi zai zo wurina in kori wani rarrauna, ni ba mai yin haka ba. To sai na Umaru yana wurin sai ya ce, ya Rasulullahi, a karɓa, a karɓa, mu gwada mu gani in abin da suka faɗa gaskiya ne mu gani. To shine Annabi yana karɓa sai ga Jibrilu. Jibrilu ya ce, Allah ya ce kar ka yadda, kar ka kori waɗannan bayin Allah masu ambatan Allah safe da yamma, suna nufin zatin Allah. To daga nan ne sai na Umar ya zo yana ba da haƙuri, ya ce ai haƙuri, ba kai niyyar karɓa ba ya Rasulullahi, ni na saka ka karɓa. To kuma wannan abu da su waɗannan manyan mushrikai na Makka suka yi shine al'adar mutanen duniya baki ɗaya. Duk sanda wani alkhairi ya bayyana, to manya ba sa so su bi, saboda waɗansu 'yan tsirarun mutane da suke gani. To reni da wulaƙanci sai ya janyo alherin sai ya wuce su. In dai waɗannan suna nan, ba abin da zai yaushe yara su rena ni, talakawa gajiyayyu, me suke da shi, kalli wancan. To daga nan sai Allah ya ba su. Wa haza Nuhun, ka duba Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, lamma amaruhu, lokacin da mutanensa suka umurce shi bi dardi du'afa'il mu'minin, ya kori raunanan muminai mabiyansa, ƙala sai ya ce, ma ana bi daridil mu'minin, ni ba mai koran muminai ba ne. War rasulu, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, awwalan, shi ma a farko, ajaba, ya ba da amsa, ma ana bi daridil mu'minin, ni ba mai koran muminai ba ne. Shehu Mushi Ibrahim radiyallahu anhu, farkon bayyanarsa an yi haka da yawa. Akwai Larabawa da manya-manyan mutanen ƙasarsu, idan ‘ya'yansu sun bi Shehu sai su aiko da wasiƙa, an ce ɗanmu yana zuwa wurinka, to maza maza ka sallame shi ya dawo wurinmu, babu abin da babu a wurinmu, ba ma buƙatar ɗanmu ya je wani wuri. In aka aiko da wasiƙa, in Shehu ya gani sai ya rubuta, ma ana bi ɗari mu'mini, ni ba mai koran mumini ba. Duk muminin da ya zo wurina ba zan kore shi ba. Idan ya ga dama ya tafi, in bai ga dama ba ya zauna. Ni ma ba ni na kira shi ba, Allah ne ya koro shi wurina. Karatun Qur'ani yake yi, ya ji Ubangiji yana cewa fafirru ila Allah inni lakum minhu nazirun mubin. Wal firaru ila Allah huwa al firaru ila kamilul asl, kuma ni ne kamilul asl. To dalili ke ma ana bi daril mu'minin walakin li sa'ati rahmatihi, sai dai saboda yalwar rahmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lamma dalabu minhu, lokacin da su mushrikan Makka suka nema daga wurinsa, an yaj'ala lahum majlisaini, wai ya ware musu mazaunai guda biyu, mazaunin talakawa da mazaunin masu kuɗi. Sai ya yadda. Me yasa ya yadda? Ragabatan fi islamihim, saboda kwaɗayin su musulunta, ba wai kwaɗayin dukiyarsu ba. Wannan shi ake cewa mudarati. Wanda bai sani ba sai ga kamar wani mai kuɗi yana juya ka. A inda za a gane baya juya ka, ba za a ganka a gidan shi ba, sannan ba za a ga kana masa bambadanci ba.
Amma za ka riƙa yi masa kyakkyawar siyasa. Misali, ana zaune ya zo, za ka iya miƙewa, saboda Allah ne ya girmama shi. Ko da talakawa sun jawo shi sun yi magana, ba su san karatun ba ne su, kai kuma ka san karatun. Za ka girmama shi a matsayin shi, Allah ya girmama shi, ka zaunar da shi. Saboda irin waɗannan mutanen idan suka amfana, to dubunnai za su amfana. Allah ya jarabci zuciyar mutane, mutane suna son masu kuɗi. Yanzu wallahi da mai kuɗi zai zo taro ɗaya, yana zuwa ya ɗauki carbi ya rataya a wuya, sai kaga fiye da mutum 100 sun sa carbi a wuya. Amma idan talaka ya zo da carbi a wuya, za a ce kaga talauci yana damun shi, wallahi talauci ne yake damun shi, rabu da shi da Allah, talauci. Amma mai kuɗi idan ya rataye carbi, fiye da mutum 100 sai sun rataya. To haka idan mai kuɗi ya yadda da alheri ƙwaya ɗaya, sai ka ga kusan mutum 100 sun yadda, saboda gidansa suke zuwa maula. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya nemi ya amince da wannan ra'ayi nasu saboda kwaɗayin su musulunta. Mala ila hadha ra'ayi, sai ya karkata ya zuwa ga wannan ra'ayi, hatta nahahu Allah Tabaraka wa ta'ala, har sai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hane shi. Wa haza, to kaga wannan, la yadullu ala anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi sallama khalafa. Wannan baya nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saba. Kar wani ya ce, "Ah, to shi annabi akai ma ya yadda da wannan magana." Kar ka kuskura in tunanin ka ya ɗarsa ma ka tuba, ka tuba. Kar ka yi tunanin haka. Kar ka yi tunanin ya aka yi annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi ya yadda, au annahu ghayra ma'sumi, ko ko ce, "Ah, to ashe annabi ma ba ma'sumi ba ne." Liqaulihi, saboda faɗin Allah tabaraka ta'ala a ƙarshe, fatadrudahum fatakuna minaz zalimin. Kar ka yadda ka kore su, in ko ka yadda ka kore su, to za ka kasance daga cikin azzalimai, alhali kuma kai ba azzalimi ba ne. Li'annahu, domin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma azama ala dardihim, bai yi niyyar yin azama a bisa korar waɗannan talakawan gajiyayyun mabiyansa ba. Inna ma ala mudarati haula. A'a, manzo Allah yana so yayi mudarati ne da waɗannan kafirai. Wa huwa yaqulu, dama manzo Allah yana cewa, bu'istu mudariyan fadaru, bu'istu mudariyan, Allah ya aiko ni mai kyakkyawar siyasa, kuma ku dinga yi wa mutane kyakkyawar siyasa. Dan yana faɗi a hadisi, yana cewa wai ra'asul aqli ba'dal iman, ra'asul aqli ba'dal iman billahi mudaratun nas. Wai tushen hankali bayan imani da Allah shine yi wa mutane kyakkyawar siyasa. Tushen hankali bayan imani da Allah shine yi wa mutane kyakkyawar siyasa. Akwai inda yake cewa wai inna lanadhaku fi wujuhi aqwamin wa inna qulubuna latal'anuhum. Mu ne mutanen da zaka ga mun fito muna yin dariya a fuskar wasu mutane, muna musu dariya, amma zuciyarmu tana cewa Allah ya tsine muku, Allah ya tsine muku. Wannan shi ake kira mudarati. Akwai mutumin banza wanda in baka yi mai siyasa ba zai ma illa. So kar ka ce "Ai, na gane wane maƙiyina ne ko na gane wa", a in ya zo kai dariya kawai. In ya gama abin da zai wuce ce, ya ce wawa bai gane mu ba, kai kuma kana cewa sha sha sha, bai san mu ba. Inna lanadhaku fi wujuhi aqwamin wa inna qulubuna latal'anuhum. Akwai ran da wani ya zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallama. Manzo Allah yana ɗaki, sai Annabi yana ta faɗa shi kadai. Wannan mutum, wannan mutum, wannan mutum, saninsa bai da amfani, zama da shi bai da amfani, wannan mugun mutum, wannan mutumin banza, wannan mutum kaza. Annabi ya tashi ya sa riga ya rawani, yana fitowa kuma manzo Allah ya taho da murmushi kamar zai rungume shi. Sai da Aisha shi duk tana ji. Bayan ya dawo gida sai ta ce, ya Rasulullahi, mutumin nan da ya sallama, na ji abin da kake faɗa a ɗaki, amma da ka fita da nan leƙa sai na ga kamar za ka rungume shi. Sai Annabi ya ce, miyagun mutane Aisha, haka ake musu. Idan mutum maƙiyinki ne, Kuma yana da niyyar cutar da ke, yana miki zagon ƙasa, kar ki fito fili ki nuna mai kin gane. In ba haka ba zai miki illa da yawa. Ki nuna biki gane ba, in ya so sai ki maganin abin ba tare da ya sani. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya amshi wannan ra'ayi ne domin ya musu kyakkyawar siyasa, amma ba wai da nufin ya kori waɗannan bayin Allah sahabbai ba. Falamma nazalat al-aya, lokacin da wannan aya ta sauka, tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam al-mushrikin, sai Annabi ya kori waɗannan mushrikai, su waɗannan mushrikai da suka kawo wannan ra'ayi. Wasammama ala mujalasatil fuqara, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kafe, ya tsaya tsayin daka akan zama da su waɗannan, wato Ahlus suffa, su waɗannan talakawa sahabbansa. Har ma ya zo ya zauna a cikinsu yana cewa: "Alhamdulillahi allazi ja'ala min ummati man amarani an asbira nafsi ma'ahum, ma'akumul mahaya wa ma'akumul mamat." Manzo Allah ya kore mushrikai, ce ku tafi, ku tafi, ya kore su. Ma alayka min hisabihim min shay min shay'in wa ma min hisabika alaihim min shay. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce masa babu wani abu na daga hisabinsu a kanka. Hum, su waɗannan talakawa gajiyayyu sahabbai, ƙalu, su mushrikan Makka suna cewa: "Ha'ula ilaisu bisadiqina." Waɗannan talakawan nan da suka zo suka kewaye ka, ƙarya suke, ba da gaske suke son ka ba, ba da gaske suke yi ba. Laisu bisadiqina fi islamihim, ba su da gaskiya a cikin musuluncinsu. Innama hum fuqara'un ya'ishuna bi mujawaratika faqat. Kawai talakawa ne, yunwa ce ta sa suka zo wurinka. Ba wai suna bin ka dan Allah ba ne, suna zuwa ne kawai dan ka dinga fitowa da abinci suna ɗiba. Wai dalili ke. Su mushrikai suke gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan, waɗannan talakawan nan, ka kore su kawai, ka kore su mu bi ka, ba dan Allah suke zuwa wurinka ba waɗannan. Wai yanzu kana zaton waɗannan sun musulunta ne da gaske? Ba wani musulunci, yunwa suke ji. Kawai sun zo ne saboda kai ka saba fitowa da abinci, shine suke zuwa dan su ɗibi girki su wuce su rabu da kai. Shine Allah ya ce: "Ma alayka min hisabihim min shay wa ma min hisabika alaihim min shay." Babu wani abu na daga hisabinsu a kanka, sannan babu wani abu na daga hisabinka a kansu. Duk abin nan da mushrikai suke faɗi zancen banza ne, rabu da su. Fatadrudahum, kada ka yadda ka kore su. In ko ka yadda ka kore su, fatakuna, sai ka kasance min zalimina, daga cikin azzalimai, in fa'alta zalika, idan ka aikata haka, alhali kuma kai ba azzalimi ba ne. Shehu radiyallahu anhu ya ce: "Annasu ala aqsami", mutane sun kasu kaso daban-daban ne. Yanayin mutane ba ɗaya ba ne. Mutane sun kasu daban-daban. Akwai abna'ud duniya, akwai mutanen da su 'yan duniya ne, yuriduna duniya faqat, su ba abin da suke nema a rayuwarsu in ba duniya ba. Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗi a kansu: "Man kana yuridu harsal akhirati nazillahu fi harsihi." Haka yake ko? "Wa man kana yuridu harsad dunya nutihi minha wa ma lahum fil akhirati min nasib." Allah tabaraka wa ta'ala ce wanda ya kasance yana nufin noma irin na lahira, za mu ƙara masa a cikin nomansa. Haka nan kuma wanda shi kuma ya kasance yana nufin noma irin na duniya, shi ma za mu ba shi daga cikinta, amma ya sani bai da rabo a lahira, bai da rabo a lahira. Wa abna'ul akhirah, su kuma 'yan lahira, yuriduna al-akhirah, ba su buƙatar duniya, lahira suke buƙata. Wa man arada al-akhirata, duk wanda yake sa'ayaha, kuma yayi aiki saboda ita, irin aikinta, wa huwa mu'minun, alhali yana mumini, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura, to waɗannan aikinsu zai zama abun godiya. Wa ahlullahi, su ko mutanen Allah, wato mutane uku ne: akwai 'yan duniya, akwai 'yan lahira, akwai 'yan hadara. Akwai mutanen duniya, akwai mutanen lahira, akwai mutanen Allah. Haka mutane suke.
Mutanen duniya Allah ya ce zan ba su, amma a lahira ba su da komai. Su kuma mutanen masu neman lahira zan ƙara musu a cikin abin da suke nema. Su ko mutanen Allah ba su neman komai sai zatin Allah. Yuriduna wajha Allah tabaraka wa ta'ala, suna nufin zatin Allah ne mai girma da ɗaukaka. Wala tadurdil ladzina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajha. Kada ka yadda ka kori talakawan nan muminai waɗanda suke ambatan Allah safiya da maraice, suna nufin zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. La yuriduna dunyan wala ukhra, su fa ba duniya suke nema ba, ba lahira. Ka'idar zuciya ba ta iya ɗaukar soyayyar abu biyu. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Masoyin shamsiyya baya ganin kamariya, masoyin nuriya baya ganin abasiya, masoyin Hindu bai kallon dadu, masoyin Salma bai ganin Sulaima, masoyin Laila bai ganin Maila, masoyin Asma'u bai kallon Zulfa'u. To haka nan masoyin lahira bai kallon duniya, masoyin Allah bai kallon duniya da lahira. Haka ka'ida yake. In kana son abu ɗaya, ka tsaya abu ɗayan kawai. Saɓanin wanda zai sha ni ina son su duka. Kamar mutumin nan da ake magana, ana maganan ranar lahira akwai 'yan aljanna, akwai 'yan zaman fadan Allah. Sai ce aka yi kalla a yi mana bayani. Na ce masa aljanna kala biyu ce, wani man khafa maqama rabbihi jannatani. Akwai jannatul zakharif, akwai jannatul ma'arif. Jannatul zakharif akwai giya, akwai zuma, akwai madara, akwai naman 'yan shila, akwai mata 70,000. Sai gyara zaman shi. Ya ce to aka rama kallawa ɗayar fa? Na ce wannan kujeru ne kawai, amma a nan Allah yake. Ya yi shuru, sai ce to aka rama kallawa, ko da dai za a je can, me zai hana ɗan biya nan? Eh, aka rama kallawa, ko da za a wuce can a ɗan biya nan a ɗan gaisa mana. Saboda shi bai san fadan Allah ba, bai san ba fadan Allah ba. Ganin annabi so ɗaya ya fi haɗuwa da mata so 100,000. Akwai wanda ya ce wallahi idan ina yi wa annabi salati ina jin daɗi fiye da yadda mai inzali yake jin daɗi. Ɗaukar soyayyar ta wasa ita take hana a gane menene ake magana. In mutum yana son annabi da gaske, to duk sanda yake masa salati yana jin wani irin daɗi fiye da wanda yake kusantar iyalinsa bai ji. To ballantana kuma ganin Allah. To amma aran ma da yake shi bai gane ba, sai ce shi ko da za a je fadan Allah a ɗan biya dai a gaisa da waɗancan. Eh, a ɗan biya a gaisa. To ka gani ko? Saboda haka su waɗannan bayan Allah mumine waɗanda suke ambatan Allah safe da yamma, la yuriduna dunyan wala ukhra. Al khawasu, keɓantattun bayan Allah, ijtazabahumul haqqu, Allah tabaraka ta'ala ya fusge su min yadi dunya, ya ƙwace su daga hannun duniya, fa khassahum bil akhirah, sai ya keɓance su da lahira. Wa amma khawasul khawas, amma keɓantattun keɓantattu, fasalabahum dunya wal akhirah, Allah ya ƙwace duniya da lahira a hannunsu, ya ƙwace su daga hannun duniya da lahira. Waqtasahum li mushahadati wajhil karimi, Allah ya keɓance su da kallon zatinsa mai girma. Hum ahlullahi, waɗannan su ne mutanen Allah. Wa kazalika.
وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين.
وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين. Wato wannan ayar yana da kyau lalle mu lura da ita da kyau. In mutum ya fahimci wannan ayar, baƙin cikin shi a duniya zai ragu. In dai ka karanci wannan ayar kuma ka fahimce ta da kyau, to ba za ka ringa yawan ɓacin rai a duniya ba in ka gane ta. Domin ayar tana sanar da mu cewa wato duk abin da muka ga yana faruwa na fitintunu tsakanin bayi, Allah ne yake kawo shi. Duk abin da kaga yana faruwa tsakanin masu kuɗi da talakawa, akwai fitinar da Allah ya saka ci. Kullum masu kuɗi suna zagin talakawa, gajiyayyun banza malam, masu kiwuya malam, kasalallu kawai. In ba dan kasala ba, ya za a ce mutum bai kuɗi ba? Kalle su da Allah, wawaye gajiyayyu. Su kuma talakawa kullum suna zagin masu kuɗi, yan 419, barayin gwamnati, yan cuwa-cuwa, masu shan jini, masu cin naman yara. Kullum haka talaka suke cewa. Su kuma jahilai kullum suna zagin malamai, malaman gwamnati. Sun yi karatu amma karatun bai kara musu komai ba, karatu ba aiki. Kullum jahili abin da ke wani kenan kawai, an tara ilimi ba aiki. Su kuma malamai kullum suna zagin jahilai, jahilan banza, jahilan. Duk bala'in da yake saukowa a duniya ba ku kuke janyowa ba. Duk bala'in da yake saukowa a duniya ku ai kaɗan ya rage jahilci ya zama kafirci. Shugabanni da mabiyansu, kullum mabiya za ka yi suna zagin gwamna, su zagi shugaban ƙasa, su zagi su ma haka kuma. Har akwai wani gwamna da yake cewa wai duk malamin da ya hau mimbari ya zage mu a mimbarin wa'azi, za mu hau mimbarin siyasa mu dura mar ashar. To waɗannan fitintunu duka Allah ne yake tsara su. Da fitinar da kake gani tsakanin kishiya da kishiya, da fitintunu da suke faruwa tsakanin miji da mata, tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, tsakanin makwabci da makwabci, dukka waɗannan fitintunun Allah Tabaraka wa ta'ala shine yake kawo su. Shine zaka je na cewa wai wa kazalika fatanna ba'dahum bi ba'din, kuma haka nan muka fitinanci sashen waɗannan talakawa da sashen waɗannan masu kuɗi, ko kuma sashen waɗancan masu kuɗi da sashen waɗannan talakawa. Kullum shi mai kuɗi ya rena talaka, shi kuma kullum talaka bai da aiki sai zagin mai kuɗi. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa kazalika fatanna, haka nan ibtalaina muka jarabci ba'dahum sashen masu kuɗi da talaka bi ba'din da kuma sashi. Mun jarabci masu kuɗi da talakawa, muka jarabci malamai da jahilai, muka jarabci shugabanni da mabiyansu, muka jarabci miji da matarsa. Inna Allah Tabaraka wa ta'ala, ku sani cewa Allah mai girma da ɗaukaka bayana ya bambanci bainal huzuzi tsakanin rabe-rabe wanda ya raba ya ba bayi. Faja ala sharifan, Allah da kansa ne ya yi shugaba. Duk wanda kaga ya zama shugaba, kar ka ɗauka shi ya ba kanshi shugabanci, Allah ne ya yi shi shugaba. Wa wadi'an, sannan Allah shi ne ya yi ƙasƙantacce. Wa ganiyan, Allah shi ne ya yi mai kuɗi. Wa faƙiran, Allah shi ne ya yi talaka. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya fitinatan fatana biha ba'dhum bi ba'd. Sai Allah ya kawo fitina ya saka tsakaninsu, wannan su fitinanci waɗannan, waɗannan su ma su fitinanci waɗannan, waɗannan su zagi waɗannan, waɗannan su zagi waɗancan. Asharifu wal ganiyu, da shugaba da mai kuɗi, idza shakarullah tabaraka wa ta'ala wa tawada'u lil faqiri wal wadi'i kana zalika shukran minhum. Saboda haka abin da ake so, shugaba da mai kuɗi idan har suka taimaki talaka, ba su yi masa girman kai ba, ba su wulaƙanta shi ba, ba su rena shi ba, to su sani wannan taimako da wannan soyayya da wannan ƙasƙantar da kai da suka yi suka zauna da shi, to sun gode wa Allah ne.
Wa iza takabbaru, amma idan suka yi girman kai, wa harramu haqqal miskina, suka haramta wa miskini haƙƙinsa, faqad badaru ni'matallah, haƙiƙa sun yi wa ni'imar Allah butulci, sun yi girman kai. Wal wadi'u, shi kuma wanda ba kowa ba, wal faqiru, da mutumin da yake talaka, iza hasada fama shakara. Su masu kuɗi girman kai suke yi, su kuma talakawa hasada suke yi. Idan mai kuɗi ya shigo cikin talakawa, za ka ga yadda zai ga, za ka kamar bai ga kowa ba ma. Za ka kamar bai ga kowa ba, zai kama yin waya kawai. Sai ya ɗauke kai, ai ta gaishe shi ba zai amsa. In kuma ya kama zai gaisa da su, ba zai gaisa da su da tafin hannun shi ba, da yatsu zai dinga gaisa da su. Kan yatsunsa. In ya ɗan tura kamun ka kama zai janye. Ya dai? Ya dai? Wai ya dai? Wulaƙanci, wai kai ba kowa ba. Shi ne ma'ana. Saboda haka su masu kuɗi in suka shigo cikin talaka su yi musu girman kai, su kuma talaka da sun ga mai kuɗi su mai hasada. To shi ne ya ce, to idan har mai kuɗi ya so talaka, ya taimake shi, ya iya zama da shi, to ya tabbatar ya gode wa Allah ni'imar wadata da aka bashi. Shi kuma talaka in ya ga mai kuɗi da babban riga, da babban mota, da babban gida, ya ce wannan ni'imar Allah ne, Allah yana ba wanda ya ga dama, bai masa hassada ba, to shi ma ya gode wa Allah imanin da Allah ya bashi. Wa in sabara, idan gajiyayye da talaka suka yi haƙuri, faqad shakara, hakika sun gode wa Allah, ni'matallahi tabaraka wa ta'ala, sun gode wa ni'imar da Allah ya musu. Annasu, mutane sun kasu biyu, ganiyun shakirun aw faqirun sabirun. Akwai mawadaci mai godiya, akwai talaka mai haƙuri. Mawadaci mai godiya, talaka mai haƙuri. Iktalafu, malamai sun yi saɓani, fi ayyihima afdal, wai wanne ne ya fi? Da mai kuɗi mai godiya da talaka mai haƙuri, wanne ne matsayinsa ya fi a wurin Allah? Malamai sun yi saɓani a wannan. Kila waɗansu malamai suka ce alganiyu shakiru, ka mai kuɗi mawadaci mai godiya ya fi talaka mai haƙuri. Waɗansu kuma suka ce a'a, alfaƙiru sabiru, talaka mai haƙuri ya fi mawadaci mai godiya. Li'annar rasula, domin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, arsala ilayhi alfuqara min almuslimin. Wato wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam talakawan musulmi sun aika masa cewa ga fa halin da suke ciki na talauci da kunci da damuwa. Suka ce masa, zahaba ikwanuna al-aghniya bi jami'il khairati anna. Ƴan uwanmu mawadata gashi sun kwashe dukkan alkhairi sun tafi sun ban mu. Yusalluna kama nusalli, suna yin sallah kamar yadda muke yin sallah, amma su suna gina masallatai, suna gina makarantu, suna taimako, mu kuma ba mu da shi balle mu yi. Wa yasumuna kama nasumu, sannan suna yin azumi kamar yadda muke yin azumi, amma su suna ciyar da bayin Allah, suna ba da hatsi, suna ba da kuɗi, suna ba da abin da mai azumi zai yi buɗe baki, mu kuma ba mu da shi. Wa yahujjuna kama nahujju, sannan suna yin aikin hajji kamar yadda muke yin aikin hajji, amma su sukan ɗibi mutum biyar, mutum 10, 20, su kai su umra, su kai su hajji, amma mu ba mu da iko. Wa yujahiduna kama nujahidu, sannan suna yin jihadi kamar yadda muke yin yaƙi, amma su sukan sai dawakai, su sai takubba, su sai silke, su sai kwalkwali, su bayar domin a ɗaukaka addinin Allah da shi, amma mu ba mu da shi. Wa yatasaddaquna bi fadli amwalihim, suna yin sadaka da ragowar dukiyoyinsu. Wa ya'tiquna riqaba, suna siyan bayi su ‘yanta su. Wa nahnu laysa indana shay, mu kuma babu komai a hannunmu balle mu yi. Ya Rasulullahi, wannan abu yana damun mu. Kiri-kiri mutane muna zaune da su sai sun fi mu da ƙarfin tsiya. Muna sallah tare, muna azumi tare, muna hajji tare, amma kiri-kiri suna aikata wasu ayyukan alkhairi da wadata, mu kuma ba mu da ita. Ya Rasulullahi, a duba, wannan abu yana damun mu. Qala rasulu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, abshiru, ina muku bishara ya ku talakawa, fa inna lillahi manzilatan fil janna, Ma yaskunu fiha illa nabiyyun faqirun. Ku sani Allah yana da wani masauki a cikin aljanna, babu wani wanda ya isa ya zauna a wannan masauki sai annabi talaka. Ko mutum annabi ne, in dai ba talaka ba ne, ba zai zauna a wannan masaukin ba. Au shahidun faqirun, ko kuma shahidi talaka. Mutum ko shahidi ne, in ba talaka ba ne, ba zai zauna a wannan masaukin ba. Au mu'minun faqirun, ko kuma mumini talaka. Mutum ko da mumini ne, in dai ba talaka ba ne, ba zai zauna a wannan masauki ba. Wa innal fuqara yadkhuluna aljannata qabla al-aghniya bi 500 amin. Ku sani cewa talakawa ranan alkiyama za su shiga aljanna da shekara 500 sannan masu kuɗi su shiga. Sai talaka ya shiga aljanna ya shekara 500 yana walawa a ciki, sannan mai kuɗi ya zo ya shiga. Nisfu yawmin min ayyamil akhirah, wato shekara 500 rabin yinin ranar lahira kenan. Saboda wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Rana ɗaya ce amma shekara 1000 ne irin namu. To ranar alkiyama talaka zai shiga aljanna shekara 500, to sannan mawadaci ya biyo bayansa. Sai annabi ya ce, bari in ba ku wani abu, wani zikiri, idan kuna karanta wannan zikiri to za ku yi daidai da su. Sai manzo Allah ce, qulu, ku riƙa cewa subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Ku dinga karanta wannan la ilaha illallah, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Wannan shi ake kira albaqiyatu salihat, wato mala'iku ne da annabawa suka yi. Mala'iku su suka fara cewa subhanallah. Annabi Adamu shi ya fara cewa alhamdulillah. Annabi Nuhu shi ya fara cewa la ilaha illallah. Annabi Ibrahim shi ya fara cewa Allahu akbar. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi ya fara cewa la haula wala quwwata illa billah. Saboda haka ku je ku kama ku dinga yi. Aka ɓoye, ba a bari masu kuɗi sun sani ba, aka ba talakawa suka je suka kama. Sai manzo Allah ya ce musu, man qala haza minkum, duk talakan da ya karanta wannan albaqiyatu salihatun, in tasaddaqa ahadun misla jabal uhudin zahaban ma lahika bi ajrihi. Idan mai kuɗi ɗaya daga cikin masu kuɗi mawadata yi sadaka da zinari kwatankwacin girman dutsen Uhudu, to bai kai ladan wanda ya karanta wannan zikirin ba. Ku je ku yi ta yin abinku, kuma Allah zai ba ku falala irin nasu. Shikenan sai suka taho, wa zahabu, suka dawo, fa farihu, suka yi farin ciki, wa zahabu, suka tafi gidajensu, wa saru yaskuruna haza, suka zauna suna tai suna tai, su ce rabu da su, su yi ta sadaka, mu muna zikiri mu haɗu a daraja. Wa gadan, washe gari, raja'u ilaihi, sai ga su sun dawo wurin manzo Allah ransu a ɓaci. Manzo Allah ya ce, yaya na gan ku a fusace? Manzo Allah suka ce, sai su waɗannan talakawa suka ce, wallahi ya Rasulullah, masu kuɗin nan ba su da kyau, ba su da kyau. Annabi ya ce, ah, yaya za ku ce mawadata ba su da kyau, ba ga abin da na baku ba? To ai ya Rasulullah, ƙaran su muka kawo. Kaga dai suna da kuɗi, suna sadaka, suna fidda zakka, suna taimako. Wannan zikirin da ka ba mu kuma sun ji labari yanzu sun kama yi. Sun ji labari yanzu sun kama yi. Al'aganiya'u lamma balagahum ma laqanta lana zakaruhu ma'ana. Mawadata lokacin da suka samu labarin zikirin da ka ba mu, su ma sun kama karanta shi tare da mu. Sai manzo Allah ce, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Ku ƙyale su su yi wannan, fadalan Allah ne, yana ba wanda ya ga dama. To za mu dakata nan saboda ƙurewar lokaci. In mun zo gobe sai mu tashi kan ayar kenan, saboda lokaci yayi, gashi kuma ba mu gama fassara ita ayar ba. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal.
يا من لا له شفع كلا ولا ولد، أجس عبيدا وفرج كربه أبدا. يا من لا شفيع له حقا ولا ند، أنت القياس لكل خائف وجل. يا بر يا حق يا من لا له ضد، فرج لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد. بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد، صل وسلم على خير الورى جدد محمد آله أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.